الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa da suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau da nake magana muna 5 ne ga watan wato Jumadal Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da wato a 20 ga watan 12 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas na babban malami wato Abi Abdurrahman Habibu Ahmad Jibrin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato tsare shi, ya tsare masa ainihin wato mutuncinsa, ya kuma tsare mu ma ya tsare mana ainihin wato mutuncinmu. Wannan ita ce halka ta 16 cikin wannan littafi na babban malami malam ainihin wato Habib wanda muke karantawa. Wannan ita ce halka ta ainihin wato a 16 cikin wannan littafi. A malam yana faɗa cewa as-sufiyatu tubihu raqsa, sufaye suna halatta ainihin wato rawa da tashiya, rawa da tashiya. Yanzu ox ɗin nan nake duba a ban gan shi ba, dudduba mana shi a ƙasa ko za ka gan shi. Yawwa, to kaga suna halatta ainihin wato cashiya, dan tunda dai an zo maganan cashiya yau, to mu ma ya kamata a ɗan yi cashiya yau ma, ya kamata a yi cashiya yau. Suna halatta ainihin wato abin da ya shafi cashiya, sunan wani cashiya, wa raf'a sauti bizikir, da ɗaga sauti da zikiri, kuma ɗaga sauti inda shari'a bata ce a ɗaga ba. Wani lokaci mutanen nan da gangan wallahi sun gane abin da muke kira zuwa gare shi, amma sai su ya matsa su nuna ba su gane ba. Akwai aljahalu,
Bluetooth mode.
Akwai aljahalu,
FM mode.
Akwai aljahalu. Wannan ɗin masu ma gidan rediyon.
FM mode. Bluetooth mode. FM mode. Bluetooth mode. FM mode. Bluetooth mode.
A kashe. To za ka samu cewa ana abin da ya shafi
Bluetooth mode.
ainihin wato tashiya.
FM mode.
Duk wannan wayan ka gani ko Bluetooth ɗinta yana kunne, ko nawa Bluetooth ɗin da yake kunne wannan.
An kashe.
FM mode. Bluetooth mode.
Ka sa aux wire ɗin tukunna.
To aka ga wata tashiyar
Bluetooth mode.
Wata tashiyar ko.
To kaga ya hau.
Zai hau.
Zai ko?
Canza, eh.
Ya hau.
Ya hau.
Eh, ina ganin ya hau. To akwai cashiya kenan, kuma cashiyar nan
ana samun lada.
A ƙwarai, ga lada.
Cashiya.
Ga cashiya ga lada ba, ga cashiya ga lada. To bari mu ɗan ji wasu cashiyar. Eh, sunan wani cashiya ba.
Bala cashiya.
Wato wane ne cashiya?
Bala cashiya.
A gani.
Shi ma yana ganin Annabi ya ƙazata.
Saboda haka haka za ka samu al'amura suna ta ainihin wato tafiya. Ya kamata a ɗan wato yi tashiya.
Gani? Wannan ai za ka ga al'amuran sai a hankali.
Salamu alaikum masu saurare, za ku saurari wannan kasida.
Wancan na cikin nau'in zikiri da ake yi, kamar da malam yake faɗa yanzu, da ka ji ana ta numfashi da wani abu ko dukan gaba, ka rasa sanin wannan zikiri ne ko me. Ka gani? To bari mu duba nan, bari ku ji ita kuma wannan cashiyar. Bari mu
Ne daga bakin na niwa da wutan garin Zaria. Mai neman ƙarin bayani sai neme ni a namba na kamar haka: 08133732246. Sha saurare lafiya. Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah Ubangiji na.
Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah Ubangiji na.
Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah Ubangiji na. Wa ya Barhama anta musibati, wa ya Barhama anta jalali.
Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah Ubangiji na.
Wa ya Barhama anta bala'i, wa ya Barhama anta hayati.
Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah Ubangiji na.
Wa ya Barhama anta mamati, wa ya Barhama anta sukuti.
Shehu Barhama Allah ne.
Duba mun box ɗin nan mai ƙaramin kai wajen nan.
Ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah Ubangiji na.
Wa ya Barhama anta libasi, wa ya Barhama anta firashi.
Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah Ubangiji na.
Wa ya Barhama anta salati, wa ya Barhama anta wasaumi.
Shehu Barhama Allah ne, ku bar Citir da hali naka almajiran ka sun ja maka, yau za mu tona asiri naka domin kana da san duniya. Tahiri na Bauchi tir da hali naka almajiran ka sun ja maka, yau za mu tona asiri naka domin kana da san duniya.
Assalamu alaikum.
To, wannan waƙar da shi kuma wannan ɗaliban wannan malalatacin ne suka mai kafin ya koma ya zama wani abu shi ba. Jabbar sanda yake ƙadiriyar ne, amma yanzu kan ba Ƙadiriya yake ba. To amma ita wannan waƙar bari mu ɗan tsallaka mu ji.
Mu da su, amma mu ba
Na duka halittu duka sanyo da alihi da sahaba har auliya usun ɗaukaka Jilana har da Tijjani Shehu na kabara a cikin baituka. Miyau jinjina ga sarkin gida Abdul Jabbar sha tambaya. Tahiri na Bauchi tiri da hali naka almajiran ka sun ja maka, yau za mu tona asiri naka domin kana da san duniya. Kafatanin al'umma ku zo ku buɗe kunne don kujiya. Dan min yau surfe mun daka yau za mu tankaɗe da rairaya. Kan tsohon Bauchi wanda kullum buri na saya tara duniya. In ka ji magana aljihu na saya ke san bai wa kariya. Sana'arsa ci da addini ya fake da ɗarikar Tijjaniya. Tahiri na Bauchi tiri da hali naka almajiran ka sun ja maka. Yau za mu tona asiri naka domin kana da duniya. Batun lancin na kuɗi biliyan 2 al'umma ku ji yau zan faɗa. Dan ba a sa shi cikin kwamitin ba sai zage-zage har da faɗa. Ya farwa sarkin musulmi yana ta zagi yana ta yin zankaɗa. Kai har ma shehun mu Usmanu ɗan Fodiyo da shi ya haɗa. Ido nasa ya rufe domin a cikin kwamitin ga akwai jarmiya. Tahiri na Bauchi tiri da hali naka almajiran ka sun ja maka, yau za mu tona asiri naka domin kana da duniya. Ka sani shi ɗan Fodiyo ya zarce tunanin ka jahili kajiya. Shehun nan ka duka mai suka yi a karkan addinin gaskiya. Shi ya ɗauki takobi yayi yaƙi abi Allah mai shirya. Lokaci na ba jirgi ba mota ba babur na tafiya. Ta yaya za ka haɗa shi da cima zaune lusarin duniya? Tahiri na Bauchi tiri da hali naka almajiran ka sun ja.
Ka san kowa ya ci ma zaune lusarin duniya?
Allah malam.
Eh, ka san kowa waye?
Shehi ba.
Waye ci ma? A ba shi ba ne. Shehu Ibrahim ya shi ne ci ma zaune lusarin duniya. Shi suke nufi ta yaya za ka haɗa shi da ci ma zaune lusarin duniya? Ai maganin ta wuce kan shi ɗaya rubuta ta taɓa kan shi Ibrahim.
Maka yau za mu tona asiri naka domin kana da duniya. Kai mai alfahari kan sani kaɗan ne ku a cikin duniya. Ka bar yin ta'assubanci mai hofantar da ayyuka fariya. A ƙasar Senegal ɗin ma nawa kuke tsiraru ne a cikin nahiya. Da ka hau jirgi ma an bar zancen su bare yankin Asiya. Yankin Turawa har Latin duk ba su san ku ba sai kajiya. Tahiri na Bauchi tiri da hali naka almajiran kasin.
To kaga dukkan wannan ɓangarorin akwai cashiya da sunan addini. As-sufiyatu tubihu ar-raqsa wa raf'a as-sawt bid-dhikr. Za a zo a yi cashiya kuma a ce addini. To bari mu ji su ma wannan ɗaya ɓangaren me suka ce.
Abdulkadiri, Maulana Abdulkadiri, Maulana Abdulkadiri, Maulana Abdulkadiri, Maulana Abdulkadiri, Maulana Abdulkadiri. Kana kallon su suka yi sama, Maulana Abdulkadiri. Kana kallon su suka yi ƙasa, Maulana Abdulkadiri. Kana kallon su suka yi ruwa, Maulana Abdulkadiri. Kana kallon su suka yi gaba, Maulana Abdulkadiri. Kana kallon su suka yi gusum, Maulana Abdulkadiri. Kana kallon su suka yi haka, Maulana Abdulkadiri. Kana kallon su suka yi haka, Maulana Abdulkadiri.
Ɗaya daga cikin waƙoƙin kafirci da fasikanci da iskanci da ridda, Wacce Nasiru Kabara ya rubuta a cikin wani littafi nasa. Insha Allahu za ku ji sauran baitukan idan Abdul Jabbar ya manta da iskancin da ubansa ya yi, insha Allahu za mu tuna masa. A tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, ta ji tsoro, ta ji tsoro. Wannan sunan ɗaya daga cikin waƙoƙi 22 ne na raddi akan Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Ba don komai ba sai dan rashin kunyar da ya yi wa shehunan Tijjaniya, musamman Maulana Sautin Islam Hafizul Qur'an Lisanul Faida Aishak Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Waƙoƙinmu masu biyo baya sun haɗa da wallahi har Nasiru Kabara ya mutu bai da haddar hizb uku. Raddi na biyu, da gaske ne ba dan ƙala rawi ba da Nasiru Kabara ba a san shi ba? Raddi na uku, da littattafan da Nasiru Kabara ya wallafa da waƙoƙin Dr. Mamman Shata, waɗanne ne suka fi tasiri a cikin al'umma? Raddi na huɗu, shin Nasiru Kabara yana da waƙoƙi na sabo fiye da mai waƙar Lam Yalidi? Raddi na biyar, waye zauna da kuma waye ɗan zina? Raddi na shida, Nasiru Kabara ya ci amanar Sidi Abdulkadir Jelani. Raddi na bakwai, gidan Nasiru Kabara Ƙadiriyar Shehu Ɗan Fodiyo suke yi ko irin tasu? Raddi na takwas, wa ya fi daraja tsakanin Kabiru Gombe da Abdul Jabbar a garin jikokin Shehu Ɗan Fodiyo? Raddi na tara, shin Abdul Jabbar 'yan Tijjaniya ne suka hana ka shiga Sokoto ko ku 'yan Kadiriya ko 'yan Izala? Raddi na goma, ya aka 'yan Kadiriyan Sokoto kuna kallo Kabiru Gombe ke cin mutuncin Hubbari, yake cin mutuncin waliyai, amma ba ku yi magana ba? Raddi na 11, shin Abdul Jabbar a masarautar Sokoto ana karanta wuridin Kadiriya kamar yadda ake karanta wuridin Tijjaniya a masarautar Kano? Raddi na 12, shin da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya Abdul Jabbar su wane ne suke komawa Izala? Raddi na 13, shin almajiran waye matsalar Najeriya? Abubakar Gumi, shi kuma waye malaminsa? Nasir Kabara. Raddi na 14, almajiran waye matsalar duniya? Ibn Taymiyya, shi kuma dan wace ɗariƙa ne? Ƙadiriya yake yi ko Tijjaniya? Raddi na 15, shin Abdul Jabbar yaushe za ku gama maƙabalar ku tsakaninka da almajiran Jafar? Mun ji labarin ka gudu. Raddi na 17, shin Shehu Ɗan Fodiyo ya taɓa kiɗan mandiri? Raddi na 18, suwa suke gayyatar Abdul Jabbar a garuruwa har aka san shi? 'Yan Tijjaniya ne ko 'yan Kadiriya? Raddi na 19, shin da malami sharifi da malamin da ba sharifi ba wanne ne a gaba? Raddi na 20, shin gidajen sarakunan da Abdul Jabbar ya ce Shehu Ɗan Fodiyo ya kafa su, shin yanzu Kadiriya suke yi ko Tijjaniya suke yi? Raddi na 21, shin Shehu Ɗan Fodiyo ya shiga Gobir ko kuma Borno? Raddi na 22, wanne rikici ne tsakanin Abdul Jabbar da 'yan uwansa? Mai saurare, shin ko ka san ƙungiyar Ansarul Auliya Wallahi ta taba haɗa Shehu Dahiru Bauchi da Nasiru Kabara guri ɗaya, kuma ta ce kowa ya ba da tarihin shehunsa? Idan ka taɓa jin wannan kaset, wacce waƙa Nasiru Kabara ya yi wa Shehu Tijjani, kuma me ya kira Shehu Dahiru Bauchi a gaban jama'a? Idan Abdul Jabbar ka haihu cikin uwar Kazal Faida, Ashek Dahiru Usman Bauchi
Na duk duniya gaba ɗaya, ba zan ce na Najeriya ba. Ya san dukkan ƙasar nan an sani Shehu Ɗan Fodiyo shine Shehu.
Tijjaniya. Alhaji Shehu baban madatan Alƙur'ani, Shehu Dahiru Bauchi masoyina. Duk gidan da babu haddar Ƙur'ani sannan ba su ƙaunar Barhama, Shehu Ɗahir ya tattake su. Shehu Dahiru Bauchi masoyina. Duk gidan da babu haddar Ƙur'ani, Allahu wanda ya yi wa Shehu tulan.
To, dama mun ce mutane su haƙuri, yau karatun akwai tashiya a ciki. Yanzu kamar yadda malam ya faɗa, ya ce zikiri, bari mu yi haka ko masu gani za su iya gani abinda yake nunawa a nan wajen.
Na
Saba ne.
Wannan fa ɗaya daga cikin azkaru ne fa da ake yi ba da sunan zikiri. Ga wani zikirin shi ma, bari mu gani me yake cewa ne shi ma wannan zikirin.
You could become the next millionaire in the honorable promo.
Ga wannan zikirin shi ma.
Jama'a masu sauraron mu.
Kalli wannan. To wannan ɗaya ne fa daga cikin abubuwa guda dubbai masu yawa wanda ake yi da sunan zikiri, da sunan bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu nan kalli mata ne fa, bari mu ga wannan inda matan Ahlus sunna ne. To, a kamar yadda ake faɗa wa bi hazal qadri kifaya, al isharatu takfi labib ko innal labiba bil isharati yafhamu. To malam da ya ce as-sufiyatu tubihu raqsa, yanzu kalubalen da muke musu abin da ba za su iya taba hana ba har abada kenan, kiɗa da waƙa. Yanzu za mu karanta a littafin su gashi a cikin Muniyatul Murid, da ɗaga sauti da sunan zikiri, ba ma ɗaga sauti ba. Yanzu ku kalli wayannan mata ne ba. Yanzu da karatu wani zai koya masa sai su ce ai zina ne, sai ai zage-zage. Ba abin da matan Ahlus sunna ba su gani ba a ƙasar nan dan ana so a koya musu addini. To amma ku kalli yadda suka fito da mata babu hijabi, babu komai, suna rawa kuma da sunan cewa wannan abin ainihin wato addini ne. Ku kalla ku gani. Da haka yanzu a za mu ainihin wato yi magana yanzu akan abin da ya shafi malam ya kawo aya ya ce wallahu ta'ala ya kulu, Allah yana faɗa cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, su masu imani su ne waɗanda idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala wajilat qulubuhum, zukatansu takan firgita. Da haka shi Ibrahim ma ya faɗa gashi nan a tafsirin sa fi riyadut tafsir. A'a, ba sai na buɗo ba. Ya ce wajilat qulubuhum shine idan aka ambaci ayatul wa'id, ayoyin kyacewa, sai zuciyarsu ta firgita. Da haka idan ka haɗa wannan ayar da kuma wacce ta zo cikin suratul ra'adi, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Malamai suka ce saboda ayoyin Allah sun kasu gida biyu. Akwai wanda za su zo su ambatan maka wa'idi, kyacewa, cewa Su baka labarin aljanna da wuta. To wanda suke faɗar abin da Allah ya tanada na azabar Allah su ne idan zukirallah, idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum. Dole in kana da imani aka ambaci abin da Allah ya tanada a lahira sai ka ji zuciyarka ta razana. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ta ƙara musu imani. Da haka sai Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogara ga ubangijinsu ne. To da lokaci da mun kawo na farko, yanzu kun ga wannan littafin Munyatul Murid. A cikin littafin su yayin da za su kawo a nan su ce maka babu kyau kiɗa da waƙa. Asali kamar yadda kuka ji shi wannan mawaƙin ya faɗa, ya ce Shehu Ɗan Fodiyo ya taɓa kiɗa mandiri. Wannan mutanen Sakkwata za a je a duba, kuma a je a duba duk garin Sakkwata a gani a waye yake ɗauke da mandiri. Idan ba a ɗauke da mandiri a Sakkwato, tare da nan ne a haƙƙo akan matsalar Ƙadiriya, to ta ina ne mandiri ya shigo Ƙadiriya? To wannan kuma su za su yi mutane bayani su faɗi dalilinsa. Amma dai ni na san a Sakkwato, ni dai ban san ana yi a Sakkwata ba, buga bandiri ba, ban san ana yi ba. To sanda suka yi rubuce-rubuce wasu daga cikinsu don su raddi ga 'yan Ƙadiriya akan cewa ba a yin kiɗe-kiɗe a cikin addinin Tijjaniya. To daga baya ba su san cewa musifa za ta shigo ciki ba. Yanzu bari mun karanta wannan fa'idar kawai kafin gobe mu dawo mu karanta raguwa. Cewa fa'idatun naqal al-Qurtubi an Sayyid Abubakar at-Tartushi rahimahumullah annahu su'ila, an tambaye shi an qaumin yajtami'una fi makanin fa yaqra'una min al-Qur'ani, bayan sun dan karanta Qur'ani sun taru a wani waje, thumma yunshidu lahum ash-shi'r, sannan a rera waƙa, fa yarqusuna wa yatrubuna, sai su rera waƙa sannan a ɗan rangaji, thumma yudrabu lahum ba'da zalika bid-duff wash-shababa, sai a ɗan ainihin wato buga adduf da wasu garaya da ake amfani da ita ta ainihin wato a itace. Sai aka tambaye shi aka ce halil huduru ma'ahum halalun aw haram, shin guraren da za a zo bayan an gama karatun Qur'ani a zo a taka rawa a yi kaza a yi kaza, mutum ya halarci gurin nan halak ko haram? Faƙala sai ya ce mazhabun sufiya, mazhabun sufiya, ya ce wannan mazhaba ce ta sufaye, anna hadhihi batalatun wa jahalatun wa dalalatun, wannan bata ne, wannan jahilci ne. Wamal islamu, ai ba komai ba ne musulunci illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi, sai littafin Allah da sunnar annabi. Wannan fa cikin littafin yan dariƙa fa, ta wannan hanya ce ta sufaye, kuma banna ne, jahilci ne, bata ne. Yanzu dukkan waɗannan yanzu fadar bege ba sun bashi aljanna ba, har ya mutu ba yana buga ganga ba. To ta yaya za a yi wanda yake batacce ne, jahili ne, abin da yi banna ne kuma ya samu aljanna da shi?
Biyu.
Eh?
Biyu.
Bai me?
Bai yiwuwa.
Bai yiwa. Wa amma suka ce wa amma raqsu wat tawajudu, rawa da rangaji, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri, farkon wanda suka farar da shi mutanen Samiri, lamma takhadhu al-ijla, yayin da suka riki dan maraki, sai suka ce fa hadhihi al-halatu, wannan halin hiya al-halatu ubad al-ijl, wannan yanayi da aka shigo da shi da sunan addini hali ne na ba su bautar dan maraki. Wa inna ma kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama ma ashabihi fi julusin, annabi tare da sahabbansa wajen zaman su, fa ka'annama ala ru'usihim at-tayr, kaman tsuntsuna sauka akan su min lawaqari was sakina, na natsuwa ta zuciya da gangan jiki. Sai suka ce fa yanbaghi liwulatil amri, ya kamata ga shugabanni, billahi allazi da su ma Nasiru sun san abin da ya kamata su idan an fito ana wannan abin, ko can Kano mai girma Ganduje wa fuqaha'il Islam da malaman musulunci, an yamna uhum min al-huduri fil masajid, duk inda ake yin wannan a masallaci sahana wa ghairihi da waninsa. Wannan fa a littattafan yan Tijjaniya ba fa littattafan Wahabiya ba. Suka ce wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir, in dai kayi imani da Allah da ranar lahira, bai halatta ba an yi hadura ma'ahum wala yu'inuhum ala batilihim hada, wala yu'inuhum ala batilihim.
Bai halatta ka je gurin ba, kuma wannan ɓanna ce, kakka taimaka musu. Sai suka ce haza mazhabu Shafi'i wa Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad bin Hanbal rahimahumullah. Wannan fa a cikin littafin da suka faɗi wannan. To bayan sun faɗi wannan kuma za ka gani a wasu guraren kuma suna halatta kiɗan. Kawai matakin ka ne a sufancin in ya kai kiɗan ya halatta gare ka ko ya haramta gare ka. Wannan shine abin da suke yi. So da haka da Allah ka kalli irin waɗannan abubuwan da ake da sunan zikiri da sunan tashiya. Ga tashiya ga lada ke. Saboda haka in dai kana son abin da ya shafi tashiya ne kan in ka tafi can shikenan sai ka shiga ciki kailum. To gobe za mu ƙarasa wannan gaba, domin abin da ake yaudaran mutane da shi na zikiri, to ya kamata mu tsaya mu tattake waje a kansa. Bai kamata mu zo fur da gudu ba mu wuce. A'a, mu kawo mai malaman tafsiri suka faɗa ƙarƙashin wannan ayar da kuma wannan ayar, wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya wa khifa wa duna al-jahr min al-qawl bil gudu wal asal wa la takunanna min al-ghafilin. Akwai wala takun min al-ghafilin. Akwai littafi a can wajen, babu lokaci, bari sai gobe. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, sai da ya kawo fa'ida guda ɗaya har guda 100 da zikiri yake da ita. Saboda haka mu muna zikiri dan Qur'ani ya ce ayi. Yau ku daina yaudaran mutane da sunan zikiri, muna yi don Qur'ani ya ce ai. Kawai zikirin da wani ya kawo ne ba mu yadda da shi ba, shikenan kan mu na annabi muka tsaya. Ku kuma da kuka ce na wani ya sai na annabi bai ishe ku ba, sai kun hada da na wani, sai ku ta hadawa. Allah ya ba da sa'a. Yauwa, wannan shine. Da haka yau dai masu sauraron karatu ai haƙuri, an dan sha tashi yau. Eh, karatun an dan tashi yau, ai haƙuri. Saboda haka za mu tsaya a nan sai gobe idan Allah ya kai mu. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.